Ɗakin aure, oh ɗakin aure. Ɗakin aure, oh ɗakin aure. Ɗakin aure, la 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 la, ɗakin aure. Kai mai aure, ka kula da hakkin aure. Ki mai aure, ki kula mutuncin aure. Ah, ah, ah. Komai za ka yi ka duba Allah banda munafurci. Dan kiro da muzu wata rana za ka ga kasakanci. Domin ka samu gurin zama a karo sasanci. Ƙarshen ka dai kuka da ladama. Ɗakin aure, ɗakin aure, ɗakin aure. Riga dan jiki ce, duka mai hankali ya auna. Hassada masifa ce, mai yinta sai ya daina. Ƙarshen ta za ta kai ka can ta baro a ƙasa ka zauna. Halin ka za ka gyara, ka tuba gun tabara. Ɗakin aure, la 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 la, ɗakin aure. Kai mai aure, ka kula da hakkin.
Fita fita. Wallahi ba za ki zauna a gidan nan ba buddin ba za ki iya tsinana mana komai ba. Ubanki ya kasa ba mu ci da sha, shi yasa na kashe auren na fito daga gidansa. Tun kina karama nake wahala da ke, amma ga cikin girma sai ka ce mujiya. Ba ki da mashinshini, na kashe kuɗaɗe da yawa akan karatunki. Amma duk inda kika je neman aiki an ki ɗaukan ki. Wallahi ko talauci bai fi ki bakin jini ba.
Haba Umma, ni fa yarki ce ta cikinki. Amma sai ki rinƙa nuna min kiyayya kaman ba jininki ba.
Me amfanin jinin da bashi da mamora? Ni fa da wannan zaman naki na banza, gwara ki je ko me zaki yi ki. Ki riƙe kanki na huta da wahala.
Shikenan, ki yarda na yi komai domin na rayu, kuma dan na taimake ki.
Na yarda ko me zaki yi ki je ki. Kuma daga gobe goben nan nake so na ga canji.
Shikenan, na amince Umma. Za ki ga canji.
Yauwa, yanzu na ji zance, ɗauki jakar ki ki maida ta ɗaki. Kuma ki fito ki zo ki min shara da wanke wanke.
Ɗakin aure, oh ɗakin aure. Ɗakin aure.
Wallahi in dai kika ki canjawa sai dai na mai da ke kamar baiwa a gidan nan, dan ba zan ci gaba da yi katuwar banza wahala.
Aure, ka kula da hakkin aure. Ki mai aure, ki kula mutuncin aure. Ah, ah, ah.
Baba, ni zan fito wurin aiki, akwai wani abu da kake buƙata ne in to maka da shi?
Ni kuma zan buƙata sha, tufatarwa, ba ma ni ba, duk wanda yake cikin gidan nan Umar ka ɗauke mishi, kuma za mu buƙata a wurin. Amma akwai wani hanzari ba gudu ba. Umar, a gidan nan kai ne babba, kuma kai ɗa namiji. Duk wani rufin asiri da Allah ke bawa ya yi maka. Kana da aikin da kake yi, Umar. Amma Umar, ka ƙi kawo maganar aure a cikin al'amuranka. Gaskiyar magana Umar, abu ɗaya da zan iya gaya maka yanzu shine ka je ka yi tunani, ko kuma in ce ina mai baka umarni nan da sati ɗaya ina so ka zo min da yarinyar da kake buƙata.
Haba baba, menene kuma abin hanzari haka?
Ai dole ne da hanzari, domin na fuskanci kai kwata-kwata babu maganar aure a cikin tsarin al'amuran. Shi kuma auren nan da kake gani Umar, shi ne cikar kamalan mutum. Addininka baya cika har sai ka yi aure Umar. Idan kana da aure ka samu rabin addininka, sai kuma ka yi ƙoƙari ka cika ragowar. Saboda haka ina mai umartarka da cewa lallai ne ka yi ƙoƙari ka binciko.
To shikenan baba, zan yi ƙoƙari in laluba mu.
Ni dai na gaya maka, Kacal na baka.
Haba Mustapha, na fi rabin awa ina jiran ka a nan gurin, wai me ka tsaya yi ne?
Ya haƙuri Umar, ka san da sabgogi kala-kala. Wai me yake faruwa ne? Ka damu da dole sai mun haɗe mun yi magana.
Wallahi babana ne ya zo min da wata babban magana. Dalilin da yasa kenan nake neman ka domin mu zauna mu yi shawara.
Tankare, wace irin babban magana ya zo maka da ita?
Ce min yayi ya bani sati ɗaya kacal na nemo matar aure ko kuma shi ya nemo min. Kaga kuwa ni da ko budurwa ban da ita, ta ina zan nemo matar aure a cikin sati ɗaya?
Haba Umar, ai yanzu 1000 ta fi mace wahala. Ga mata nan birjik kamar jamfa a Jos, menene kuma abin wahala a ciki?
A'a, dakata Mustapha, matar aure ba kowace irin mace ba ce. Domin kana buƙatar ka nemi mace mai haƙuri, mai gaskiya da kuma addini. Kaga kuma ina son macen da za ta so ni dan Allah, kuma ya kasance akwai soyayya mai ƙwari tsakanin ni da ita.
Ai duk wannan abu ne mai sauƙi. Tunda ka nemi shawara ta, ai ko zan baka shawara ta gari. Zan binciko maka yarinya mai irin dukkanin wannan abubuwan da ka lissafa.
To abin da nake so da kai Mustapha, dan Allah ka hanzarta. Ka ji dai abin da na gaya maka, sati ɗaya kacal ya bani.
Kada ka damu, yau ɗin nan zuwa gobe za a yi ta ta ƙare.
Ɗakin aure, oh, ɗakin aure, ɗakin
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Ah, Jogas, ya ake ciki ne?
Wajen babanku na zan siya abar, yana nan ne?
A'a, baba baya nan, ya je gurin dila sari. Ɗauri nawa za a baka?
Ɗauri uku za a ban. Ko kuma ba na ɗauri biyar, in ya so in na zo sai in cika kuɗin daga baya.
In ji wa faɗa a ina ake yi? Haramu, baba da zai fita bai ce a bayar bashi ba. Ba yanda za a yi na baka ɗauri biyar dan iya kuɗin mutum iya shagalinsa. Ni baba da ya tashi fita bai ce in bayar bashi ba. In kuma in bashi in ya zo kwa yi to.
A karki mun haka Fa'iza, ni fa kwastoma ne na dogon zamani a gidan nan. Ya za ki ce wai ba za ki bani ba? Haba, ko shi din yana nan zai bayar, haba ya kike haka?
Ka ga malam, can ta matse muku a tsakaninku ne in ɗauko ɗauri ukun ka ban kuɗin ko in bar shi kwayi. Kana ta daɗewa kana daɗa daɗewa na menene?
Tunda an yi haka kawai ki banta kuɗi na.
Kawo kanka gata.
Wannan yawa take Fa'iza.
Hello.
Salman.
Ya gari?
Alhamdulillah. Lafiya kalau wallahi.
Masha Allah. Adalla labari.
Mun gode Allah.
Ina Fa'iza, tana gida ne?
A'a, Fa'iza ba ta nan tun ɗazu gaskiya.
Okay. Wato dama Salman, akwai wata magana da take dan yi min yawo a raina wallahi.
Ina jin ka. Ta me fa?
Saboda ina so in muku magana ne da Allah, kaga dai a zahirin gaskiya ni yanzu kamar sirikin ku nake. Tunda kuɗi na za a kai wa Fa'iza. Ko? Da Allah ina so ka gaya wa baba da Allah ya daina sai da wannan kayan laifin a cikin gida. Ina ganin kamar hakan bai dace ba ne.
Haba Salma, tun kafin ka fara soyayya da Fa'iza, baba yake wannan sana'ar, kuma a haka za ka kawo kuɗinta. Ta yaya za ka ce mu gaya mai ciwo da ya daina wannan sana'ar?
Abin da ya sa na kana faɗa ma haka, duk wanda ka ga yana aikata ba daidai ba a ko ina ne, ko da mahaifinka ne, ya kamata ka gaya masa gaskiya. Kaga yadda su in sunan ku ya ɓaci, yadda za a je a ta cece ku ce ana zagin ku, ana ci muku mutunci, ana cewa mahaifinku yana sai da kayan shaye-shaye. Wannan kasan ta shafe ni tunda kanwa ka zan aura.
To shikenan, ni dai gaskiya ba zan iya taron mahaifina da wannan magana ba, amma za ka iya gaya Fa'iza, ita sai ta je ta tare shi da wannan magana.
Saboda baka da hankali, baka da tunani, mahaifinka yana sai da kayan maye, sannan ana gaya maka magana kana tunanin kai ba abin ma bai dame ka ba, ba ruwanka. Wannan wace irin masifa ce?
Ɗakin aure, oh, ɗakin aure.
Ashe ku abun ma gabaki ɗaya bai dame ku ba? Fi sabilillahi. Ku ci haramun, ku sha haramun, ku sa haramun. Shikenan haka ne zan zo aure ya taku a riƙa zagin mu gabaki ɗaya. Ni barin je.
Ke mai aure, Ki kula mutuncin aure.
Yawwa, ga aban nan a hannuna, kawo kuɗin na baka.
Ba ni mana, ga kuɗin a jikina, ki bani mana.
A'a, mu yi hannun kuturu da hannun makaho, kawai ka bani in baka shi ne.
Kamar ya kamar uba, wallahi halin ku iri ɗaya ne.
Ai dama kyan ɗa ya gaji ubansa shine dar miƙo harkar.
To gashi.
Za ka ga kasakanci domin ka samu gurin zama a karusa sasanci, ƙarshen ka dai kuka da ladama. Ɗakin aure, ɗakin aure, ɗakin.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Amma ya ce mun suna gidan nan, ni na ji shiru, bai kamata a ce. To amma shi ya ce mun ai tana gida, amma bari in duba yaro. Ya dan shiga cikin gidan nan ya duba mun gida.
Ke mai aure, ki kula mutuncin aure.
Salamu alaikum.
A'a. Salman.
Na'am.
Ko kuma cikin gida ka shigo?
Ah, to me yasa ba zan shigo ba? Nayi sallama, na yi sallama, na yi sallama, shiru.
Fi sabilillahi Salman, saboda kai sallama ba amsa ba kawai sai ka faɗo har cikin gidan nan, amma dai ka san baba baya so a shigo cikin gida ko?
Ah, to dama ya za ya so a shigo yana tunda yana aikata yake rashin gaskiya. Fi sabilillahi.
To yanzu ni dai kaga, dan Allah tashi ka fita Salman, in so sai na fito waje na same ka.
Ke kina jina, da nan fa cikin gidan da ƙofar gidan duk ɗaya ne, ko zuwa ya ganna a gudan nan kin san ba zai magana ba.
Na sani, duk da kai ɗa ne a gidan nan, kuma ka san baba baya so kuma ka shigo, idan ya zo ya ganka zuciyarsa ba za ta yi daɗi ba. Dan Allah ka fita Salman, mayafi kawai zan ɗauko na fito.
Ki dan fito mun da ruwa mai dan sanyi in kuna da shi.
Ɗakin aure, la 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 la, ɗakin aure. Kai mai aure, ka kula da hakkin aure. Ki mai aure, ki kula mutuncin aure.
Daga zuwa ka shigo da magana sai ka ce wanda ta kwana a cikin zuciyarka.
Dama ni kin san kullum da magana nake kwana a cikin zuciyata.
To yanzu dai gara mu fara gaisuwar, ina wuni?
An yi lafiya.
Lafiya lau alhamdulillah. Ba mu yi da kai zaka zo yau ba.
Haka ne Faiza, ba mu da ke zan zo ba. Amma da kin san ni da ke muna son juna tsakaninmu da Allah ko?
Wannan gaskiya ne, ko shakka babu. Amma me yasa kai wannan magana?
Wato Faiza, aure ba wasa ba ne. Zuri'a za mu haɗa tsakanin dangina da danginku. Amma ina ganin waɗansu kurakurai wanda ya zama dole sai an gyara su.
Kurakurai kuma? Waɗanne irin kurakurai kake nufi?
Salamu alaikum.
A'a, ya san da zuwa.
Yawa.
Ka dawo?
Na dawo. Ki zo mun haɗu da baba a bakin kasuwa, ya bani saƙo na baki.
Dan jiki ce duka mai hankali.
Ga nan shigowa gidan.
Hassada.
Ina jin ka, baka bani amsar tambaya ta.
Faiza, magana ta tana da tsayi. Je ki karɓi saƙon mahaifinki sai ki fito mu ci gaba da magana.
Tabaro a ƙasa ka zauna, halin ka za ka gyara.
Duk wata gulma ma da za ku je ku yi, ku je ku yi wallahi. Ya zama dole wallahi sai kun canza halinku a gidan nan wallahi. Ai ita haɗa zuri'a ai ba wasa ba ne ba, kuma ni ba mahaukaci ba ne. Da zan zo kawai in aure ya gida mai sai da kayan shaye-shaye shikenan ba za a gaya muku gaskiya ba. Saboda me? Ni ku haɗa ni da shi in gaya masa komai tsubansa.
Bashir kenan. Ai abu na farko yanzu da ya dace shine na fara zuwa gurinta mu fahimci juna, in san matsayina ma a gurinta.
Anas kenan. Dama an ce wani hanin daga Allah baiwa ne. Kamar yadda ka nemi auren wannan yaren da baka samu ba. Yanzu gashi Allah ya musanya ma da mafi alkhairi. Haƙuri ne kai ka ga wannan matsayin. Kawai ni shawaran da zan baka, ka je ka samu mahaifin wannan yarinyar, kawai ka nuna masa ka amince.
To fa, wace irin matsala kenan?
Abokina kenan. Akwai wani ɗan uwanta wanda na ji ana kira da Baballe. Kuma ka san me? Ɗan daba ne, ɗan shaye-shaye. Kuma na ji babanta yana cewa ba za a bashi ita ba. Baballe ya hana samari zuwa gurin Amina saboda ba shi da aiki sai yi musu barazana da kisa. To ta yaya za ka fuskanci wannan matsala?
Bashir, wato ni fa in dai akan tafarkin gaskiya nake, to wallahi babu abin da yake bani tsoro. Domin ni na dogara ga Allah, shi yake bani kariya.
Da kyau abokina, gaskiya ka burge ni, kuma insha Allah zan ci gaba da yi maka addu'a.
To shikenan. Na gode Bashir. Allah kuma ya bar zumunci.
Ɗakin aure. Riga dan jiki ce, duka mai hankali ya auna.
Hala Anas.
Alhaji na wuni.
Lafiya lau.
Wani lafiya.
Na gajiya. Madalla alhamdulillah.
To masha Allah.
Na ji daɗin zuwanka mutuƙa da ka zo da kanka, kuma na samu duk labarin abubuwan da ya faru dangane da magana aurenka. Kuma wannan jarabawa ce ba wani abu ba ne. To amma ka sani cewa jarabawa da kake ganin ta komai farko yana da ƙarshe, kuma wani hanin ga Allah baiwa ne. Ka fahimce ni? Na haka je ka nemi auren yarinyar nan, na baka ita.
To Alhaji na gode sosai. Na gode, Allah ya saka da alkhairi. To amma kuma Alhaji idan ya kasance ta bata suna ba.
Ah, Malam Anas, ai zai wahala a cikin tsokokin nan 'yan matan nan a ce sun ganka su ce ba su da buƙatar ka. Ai duk abin da ake yi na saurayi a ce ya kasance yana da shi, ai Allah ya sare maka. Abin da nake so da kai dai ka fahimce ni, ka nemi haɗin kanta ka samu soyayyarta. Idan aka yi wannan ai ba wani abu ba ne. Ka fahimce ni, mu ba wani kuɗin ka muke nema ba, a da buƙatar ko kwabanka. Idan kuma Allah ya kaddarta an zo an yi auren nan an gama, zan dan nemi wani abu ma na ba ka riƙe a hannunka a ci gaba da juyawa. Ka fahimce ni? Eh, wannan kar ka damu. Abin da nake so dai nan da jibi kai shawara idan yiwuwar hakan ta kasance.
To shikenan Alhaji. Na gode sosai. To shikenan, ni yanzu zan koma.
Ba matsala. Eh, a gaida manya. Eh, a gaida manya.
Aballe, gaskiya ni ka san batir ne sai da caji. So nake in biya buƙata ta dan kai nesa ƙwaƙwalwa.
Kai ya za a ƙofar gidan nan ka ce wai za ka sha wai hayaki saboda ka fara samun matsala.
To masallaci ne?
To kenan kana so mai gidan ma ya hana ni zuwa gidan gaba ɗaya. Amma kai bukun banza ne ma wannan.
Kai kake cewa banza.
An gaya ma banza. Mutumin da nake so in lallaɓa shi ya bani Amina na aure ta, kana buga na ka sha sigari a ƙofar gidansa, kai baka san neman aure muka zo yi wa.
Gaskiya a hangen da nake maka iska tana wahalar da mai kayan kara.
A ban gane ba.
Kai kana nufin hauka yake zai baka ita, ai da ne yanzu lins ya taɓa kanka ya za a iya baka Ka ƙi zuwa kasuwa, ya kai ka makaranta ka ƙi.
To sai ka hana ban ita.
Kada ka manta fa kai guje-guje kake da 'yan sanda fa. Mara kunya ne kai mai taɓa lafiyar mutane. Ta yaya zai ɗau 'yarsa wanda ya daɗe yana kula da rayuwarta ya ɗauka ya baka, kai banza ne.
To ni ba she kula rayuwa na ba, ka ga ko. Ni ba kan Amina ba abin da ba zan iya dainawa ba. Kuma kanta zan iya komai wallahi.
To ai sai ka jarraba mu gani, inda babu ƙasa ai ana ake gaddama kokawa.
Ka hana mu gani.
Allah za mu biya buƙatar.
Dan iska an gaya maka irin ka ne. To ina zaki ne?
Zan je jangul ɗinmu ne mana, majalisar mu inda muke shan wiwi.
Wannan habaici ne kenan ko bakar magana?
Duka biyu ne. Shagube ne kuma bakar magana ce. Abin da nake so da kai shine ka je ka nemi tsararka, 'yar daba kuma 'yar shaye-shaye. Ita ce daidai da kai. Kai kanka ka san ni ba tsararka ba ce.
Kai, in ni ne wacce yarinya in ba sai na taɓa lafiyar ta ba an da ba situwa a kaina.
Kai baka san me so ba ne. Shi yasa kake faɗa haka.
Kai ka san me so ake kushe Ake kushe mu kana ji kana gani ba
Zuwa nan gaba za ka sani.
Ɗakin aure, oh ɗakin aure, ɗakin aure, ɗakin aure.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Ka kula da hakkin aure.
Sa.
Ki mai aure, ki kula mutuncin aure.
Haba Farida, yanzu a ce tun ƙarfe 9 na dare kike bacci har yanzu ƙarfe 12 na rana baki san gari ya waye ba ne? Jibi gida ga wanke wanke ga kayan wanki, haba da Allah. Da Allah ki daina irin wannan abin, bai dace ba wallahi. Na je na yi cefa ne na dawo kuma ki baki wanki, gashi gashi da Allah.
Ni gaskiya baka min adalci ba. A lokacin da ka auro ni ba ni nake yin wanki wanki da shara ba a gidan. Ai yar aiki ka ɗauko take yi. To ni gaskiya na gaji da wahala, yanzu ma ka ɗauko ta zo ta ci gaba da yi don baran iya ba.
Gaskiya ne, Farida kenan. Na yi mamaki da kike da mantuwa.
Amma ya kamata ki san cewa idan kiɗa ya canja, rawa ma dole za ta canja. Da da nake da shi menene ba na yi? Ban ɗauko yar aikin ba? To yanzu ba ni da shi, jari na yayi ƙasa. Idan na ɗauki yar aiki, da me zan iya biyan yar aiki? Da me zan biya kuɗin hayan wannan gidan da muke ciki?
Ka dai san cewa ko a gidanmu ba na aikin wahala saboda ban saba ba, to ba zan iya ba.
Amma nan kin san ba gidanku ba ne ko? Nan ɗakin aurenki ne.
Kenan ɗakin aure na ya zama gidan bauta, dama ka auro ni ne a matsayin baiwa.
Ke ba baiwa bace. Ya kamata ki fahimci dai aure bauta ne ga Ubangiji, kuma aljanna ki tana ƙarƙashin ƙafa. Idan har za ki ci gaba da yi min irin wannan ɗabi'u, to gaskiya ina tantama zan iya takewa.
Ka sani wannan kayan miyan da ka zo da shi, miyar da za a yi da shi a wannan gidan ba zai isa ba, ko ni bare isa bare kai ka ci kuma almajirin gida ya ci, ba zai isa ba, ba zan iya ba. Ka ga malam, ni bacci na zan koma, ka bar mun kuɗi, in na tashi zan bayar a siyo min abin da nake so in ci. Ni ka ga tafiya.
Farida, Farida, tafiya kika banna nan? Wannan wani irin tashin hankali ne, ko wasu sun zo gidan ne sun gure mai yarinyar nan kunne. Ka ji saboda wula, to kar ki girka, kar Allah ya sa ki girka, zan je in ba mu almajirai. Wannan wani irin tashin hankali ne da me mutum zai ji?
Ni fa ba na hito don in hira da kai ba. Kawai ka faɗi abin da ya kawo ka.
In ban da abinki, wa ya san rana inda za ta faɗi?
Yanzu yanzu na ka bar ƙofar gidan nan, idan ba haka ba zan maka ihun kwarto.
Asabe, ni zaki yi ihun kwarto?
Farar Leda.
A'a, Sadiya, yaushe aka sauka a gari?
Yanzu yanzu nan da rata a gari kenan.
To amma kuma na ga kina ta sauri, hankalin ranki a ɓace.
Ba dole ka gani a fusace ba?
Hajiya Uwani, ya kuma za ki kulle gidan? Abokiyar zaman taki bata nan ne?
Kwarai kuwa.
Ashe cin amana ƙawarki kika yi.
Akan me zaka dinga shige wa mijina?
Gani ne yana wanke-wanke da kansa, na karɓa na taya shi abin da ya kamata keki.
Kowa ya tsaya iya matsayinsa, ba ma buƙatar wani taimako daga gurinki.
Ai kawai dan ni banza ne, amma da tunani zan zama mijin naki.
Ni ma fa 'yar zamanin nan ce, ba za ka iya raina min hankali ba.
Ai kawai ka tsaya ka more rayuwarka.
Farar Leda.
Zan je in fara gamawa da su tukunna in dawo ke, tunda gidanmu ɗaya da ke, zan yi maganin ki ne tunda ke ce tsohuwar munafuka.
Ni za ki ba ajiyar jaka? Wallahi kuɗin ma zan iya gargala sun sa musu ashana, yadda ashana in ƙone.
Kana kashe ta!
Ke haba haba, me haka? Ya isa dan Allah. Yanzu zan sa DPO ya tafi ya daure ki.
Sai na bi gidajen unguwan nan gaba ɗaya na ƙona shi da wuta.
Kai, ka fi jira.
Kamfanin Intishar Multimedia suka ɗauki don muku wannan shahararren fim mai suna Farar Leda. Mashirin shirin Rabiu Zakin, labari tsarawa Abdulaziz Sani Madakin Gini.
Ka tsuke bakinka, idan kuma ka ƙi, wallahi zan biyo mata bayan gida.
Ni na gaji da wannan masifa.
350,000.
A wannan gunduma ta maka nuna min gidan 350,000.
To billahi allazi la ilaha illa hu kin taro maji.
To shikenan, ba komai, za ka yi bayani a police station.
Kai raka raka da shi, ka samun shi a
Farar Leda.